A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. To insha Allah yau za mu haɗa kalmomi guda mai kalma harafi uku kenan ko? Tun da nan mun yi haɗa kalma mai harafi biyu. To insha Allah za mu haɗa kalma mai harafi uku. To bismillahir rahmanir rahim. Yau a misalan da muka bayar, dama su kalmomi ana amfani da su da harafin farko, harafin tsakiya, harafin ƙarshe yayin da za ka rubuta kalma. Misali, in ka ɗauko wannan bawon ɗin nan da na nunin gata da ya'un da wawun da sadin da ƙafin. To idan ka ɗauki waɗannan, da su za mu ba da misalai insha Allah. To yanzu misalin ba'un, za ka ɗauko ba'un ya farko wadda take zuwa farkon kalma, sai ka yi ta gata nan ba. Sai ka ɗauko swadin, sai ka yi gata nan ba sa ra, shine zai baka basara. Basara, ba sa ra zai baka basara. To in ka ɗauko na ɗin ma, ita kuma irin wannan siffar za ka yi mata, kawai ɗigon ne zai koma sama, sai ka yi haka na. Sai ka ɗauko wannan, dama kwanaki na rubuta na ce waɗannan su ne, wannan kala uku ne za ce, to suna da dangi su uku ne ake ce musu za, kawai mafitar ce take canjawa. Yawwa, to idan ka yi wannan na za na za ra zai baka nazara. To sai ka ɗauko ya'un gata ya, sai ka jingina dalin a jikinta, da ka, ya daka. Yawwa, ya daka. Wa, sai ka ɗauko jimin, sai ka yaka ja, sai kuma ɗauko dalin, sai ka jingina ta haka, wa ja wa ja da zai baka wajada. To sai ka ɗauko sadin gata, dama wannan lankwasar za ka cire. Idan ka cire wannan lankwasar, to shine zai baka kayi sadin a farko, gata a farkon kalma. Sai ka ɗauko bawon ɗin nan, sai ka yi ta haka, shikenan. Kana yin haka, kana yin haka, ka kuma ja gaba, ka yi ɗigo a ƙasa, to ta zama ba'un ƴar tsakiyar rubutu, ƴar tsakiyar kalma. Sai ka ɗauko ra'un, sai ka ƙara ta anan. Da haka in kai haka, sa ba ra sabara, haka zai baka. To sai ka ɗauko ƙafin ɗin nan gata, ita ma wannan lankwasar da ta yi ƙasa ita za ka cire, sai ka yi haka, sai ka ja layi, ga ɗigonta. Ɗa, wannan ainin ce, amma 'yar ƙarshe sai ka yi mata haka, ƙa ɗa a ƙa ɗa a ƙaɗa'a ƙaɗa'a, haka zai baka. Don yi baka wannan misalan, to sai ka zo sai ka rubuta su da yawa. Misali, za ka iya yin haka: haraba, za.
A ma za a ma za'ama. Ɗa ga la ya tsakiya, sai a ɗa la a ɗala'a. Nan fatar a nan take. Sai ga, ga ta ya farko, sai ma ya tsakiya, sai za ya ƙarshe. Ga ma za ga maza. To bayan waɗannan a cikin misalan dai za mu ci gaba. Ra a fa ra'afa. Na ya farko, a ya tsakiya ainin, sai sinin ya ƙarshe. Na a sa na asa. Jimin ya farko ja, tunda an yi fata. Lamun ya tsakiya la, sinin ya ƙarshe sa. Ja la sa jalasa. Zalin gata. Sai ha'un, ha'un kenan. Sai ba'un, shi ne kaka za ha ba zahaba. Sai ra'un gata, jimin, sai ainin, ra ja a raja'a. Wannan su ne misalai. To bayan waɗannan misalan akwai littafin dama da aka rubuta na koyon baƙi. To shi misalan ne zallansa a ciki. Insha Allah su za mu abin nan. Yau a cikin misalan da za mu bayar ga su kamar haka. Ga su kamar haka. Wannan ga ra, ba, ɗa, rabaɗa, sa, ƙa, ɗa, saƙaɗa, ɗa, ra, da, ɗarada, a, ka, la, akala, ba, sa, ɗa, basaɗa, sa, ra, a, sara'a, ja, la, sa, jalasa, la, ɗa, ma, laɗama, sa, ɗa, ra, saɗara, da, fa, a, dafa'a, ha, sa, da, hasada, ra, ka, a, raka'a. Ga ƙarashinsa nan. Za, a, ma, za'ama, ba, ra, ba, baraba, ƙa, sa, da, ƙasada, sha, ha, da, shahada, ra, a, fa, ra'afa, sa, ba, ta, sabata, kha, ra, ja, kharaja, sa, ja, da, sajada. Misalan ne duk gasu nan dai, za a ci gaba da bayar da misalan. Ha, ja, ma, hajama, na, za, ra, nazara, sa, a, la, sa'ala, ga, la, ba, galaba, sa, ma, ta, samata, ha, ba, sa, habasa, abasa, garasa, rakaba, dajala, hafara, sabara, baraza, wajada, waƙafa, fajara, ɗala'a, saraka, jama'a, halaba.
Wajaba, wafada, basara, warada, ƙafala, fajara, jabara, dafana, saja'a, nazama, haraba, rakaba, ƙara'a, garasa, akhaza, hadama, hamala, ɗa'ana, amala, wa'ada. To insha Allah waɗannan ga mai koya wanda yake so ya riƙe su, to sai in ya kalli bidiyon nan sai ya yi ƙoƙari ya rubuta tun daga nan wajen rabaɗa, saƙaɗa, ɗarada, akala, basaɗa, sara'a, jalasa, laɗama, saɗara, lafiya, dafa'a, hasada, raka'a. Da haka daga nan aka kwafe su, sai kuma a jiyo nan ga ƙarashen wancan da aka rubuta. Daga nan kuma sai wannan darasin gashi nan shi ma sai mutum ya rubuta saboda ya dinga duba. Sai wannan kuma shine ƙarashen. Daga yau an gama harafai mai kalma mai harafai uku na fata. Sai kuma insha Allah in Allah ya kai mu za mu shiga mai harafi huɗu. Alhamdulillah.